من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في حكم زيارة قبره صلى الله عليه وسلم.
Cikin hukuncin ziyarar shabbakin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وفضيلة من زاره وسلم عليه.
Da kuma darajar wanda ya ziyarci Annabi. Meye mukami, meye martaba, meye daraja ta wanda ya tashi ya tafi ya je ziyarci shugaba.
وكيف يسلم ويدعو.
Kuma wannan fasalin zai yi bayani yaya za ka yi sallamar a gurin shugaban idan ka je, ya za, tunda ainihin ba irin kowane guri ba ne, shi ne mafi girman biƙa'ul ardu wa samai. Duk sammai gaba ɗaya ba kamar shabakin Annabi, duk ƙasai gaba ɗaya babu kamar wannan gurin. Allah haka Allah ya shirya. Yanzu a ba ma a wai maganar zurfi na sirri ba, duk abin da ka gani a shabbakin Annabi, duk abin da ka gan shi a masallacin Annabi, to in ka ga ka kuma ganin wannan abin, sai idan masallacin ka sake komawa. Ka lalube duniya kaf, babu wannan. Haka aka yi ƙyauren ƙofar masallacin shugaba, duk duniya ba irinsa, ba inda za ka je ka gan shi. In kana so ka gan shi, to ka biya jirgi ka je shabbaki, nan za ka gan shi. To ƙarshen magana kuma sayyidul awwalina wal akhirina, nan ne gidansa alayhi salatu wassalam. To wannan, to idan kuma a muƙami ne, to shugaba ne a nan gurin. Duk wani annabi da duk wani mursali akwai ƙaulani a makwancinsa. Ba ka da yaƙini ka ce nan ne kabarin Annabi Musa, babu wani. Nan ne kabarin Annabi Sha'aibu, ba ka isa ba. Sai dai kokwanto a ce tayu nan ne, tayu ba nan ba ne. Shi kwa nan yanzu in ka je, za a gaya ma ran da ya fito daga yaƙin Uhudu ma ga ta hanyar da ya biyo ya dawo gida. Ran da ya fito da ran da zai tafi Badar, ga ta inda ya biyo. Ran da zai yi hijira, gurare 11 nan da ya zauna ya huta a hanya duk suna nan, sai a nuna masu. Ƙwarai kuwa, shine nurun lahi ke sallallahu alaihi wasallam. Na haka da kaje nan, to nan ne gidansa, nan ne ɗakinsa. In kaje nan ga ma za ka ga an rubuta usduwa na tulofon, wani al'amudi ne, sai in baƙi sun zo, to in ya fito a jikin al'amudin zai jingina i saurare su. To ina nan wannan a rubuce yake ma a jiki, za ka ga usduwa na tulofo, a nan gurin yake zama, ga ta inda yake fitowa in zai shiga masallaci. Duk guraren nan suna nan. Ga gurin ahalin sufa nan, almajiran nan nasa waɗanda ba su da kowa, ba su da komai sai shi, shi suka sa a gaba, ko su ji daɗi ko su mutu, ba wani abu. Duk wannan shine mashahidu khairul khalqi. Shehu Ibrahim yake cewa wa fiha mamarrul linnabi wa maqarruhu. Ita Madina hanyoyin manzon Allah ne mala, wa maqarruhu kuma nan ne matabbacinsa, bi halbuqatul uliya, a nan babban ɗaki yake. Min albaiti a azamu, wane Ka'aba, wane Baitul Ma'amuri, wannan ɗakin mala. To ai shi ɗakin manzan Allah ne a ciki, shugaba ne a ciki mala. Mun ta han mukami kenan. Allahu akbar.
وزيارة قبره صلى الله عليه وسلم سنة من سنن المسلمين.
Ziyarar Shabbakin manzan Allah sunna ce daga sunnonin musulmai.
مجمع عليها.
An haɗu an yi ijima'i a kan wannan ziyara.
وفضيلة مرغب فيها.
Kuma wata daraja ce wacce aka kwaɗaitar a cikinta.
حدثنا القاضي أبو علي حدثنا أبو الفضل بن خيرون قال حدثنا الحسن بن جعفر قال حدثنا أبو الحسن علي بن عمر الدارقطني قال حدثنا القاري المحاملي قال حدثنا محمد بن عبد الرزاق قال حدثنا موسى بن هلال عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال.
Daga Ibn Umar ya faɗa.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من زار قبري وجبت له شفاعتي.
Duk wanda iziyarce ni ya zo shabbaki na ya gaishe ni, to kiyama kawai za a jira ta tashi, cetonsa zan yi, ba zai fada wuta ba. Ka je wannan gida, Shehu ya ce wa in sa'alu hal zurtumul karma aqiban wa hal atahaffa zuwar, kun je kun ziyarci annabi? Ce eh, mun ziyarce shi. Ya ba ku kyauta? Ya ce ƙwarai kuwa. To me ya ba ku? Ce ah, kai baka san cewa faqad kana andan nasu sharqan wa magariba, wa ka taba ganin Allah ya halitta da ya kai kyautarsa a gabas ko a yamma? To in ka je shabbakinsa ka ji abin da ya faɗa. Ya ce da ka shiga nan ka je ka gaishe ni, kai mun sallaman nan, ka ce assalamu alaika ya Rasulallah. Shugaba ya ce wallahi ana tashin kiyama sai na cece ka, ka shiga aljanna. Sa wannan ziyara da mukami take malam. Bayan Allah kullum zuciyarsu nan take hankoro. Shehi da muka je yake gaya mana, yake cewa duk rijalu duniya mala kowaye ƙarshen muntahan muradinsa ya gan shi a nan bakin ƙofar. Shehu yana ba qultu shifa su kumilu kufu bi babi. Gaya musu na ce ni ai ban da magani sai dai in warke in ganna a bakin ƙofar shabbakin annabi. Ya ce hatta an biya'u muradinsu su zo su ziyarce shi a wannan guri. Arwahu na bayin Allah suna nan suna zuwa. Adadin waɗanda kifaye suka cinye su a teku don su zo wannan gun ba su irgu ba. Adadin wanda mutuwa ta kama su kafin su iso ba za su irgu ba. Adadin waɗanda suke ta zuwa kuma ba zai irgu ba. Gashi nan kuma abin ba iyaka. To Allah ka yassare ga dukkan 'yan uwa a hababun Rasulullahi, kowa ya samu ya je wannan guri. Dama ba wai sai da kuɗi ba, ai kira ne. In ya lamunce ma ya ce taho, wallahi tafiya za ka. Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Allah ya lamunce. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shugaba ya ce duk wanda iziyarce ni a shabbaki na, ya ce ceto na ya tabbata a gare shi.
وعن أنس بن مالك قال.
An karɓo daga Sayyidina Anas ɗan Maliku, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من زارني في المدينة محتسبا كان في جواري وكنت له شفيعا يوم القيامة.
Duk wanda iziyarce ni a ije iziyarce ni bayan ne wafati amma a Madina. Aka ce nan mu'jiza ce ta al'imba'u bil mughayyibat, ba da labarin gaibu ne. A yana daga cikin waye sai ya ce a gu kaza za ka je ka dinga ziyarta ta na mutu. Ai ba wanda ya sani. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-gaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya san aina zai kwanta, amma Kamilu Zati ya ce ni a Madina zan kwanta. Ka zo nan ka ziyarce ni. Ke duk wanda izo Madina i ziyarce ni, amma in ya taho, ya taho muhtasiban, ya taho don zatin Allah. Ni ba a zuwa gabana da wani gararin duniya. Ka zo don zatin Allah, don soyayya kur, shauki ya ɗauko ka. Ujibil madinati talqasan makarima khairul wara nasaban wa akrama khima huwa man gada bil mu'minina rahima.
Ka je Madina, a can akwai sarkin baiwa. Ina nan ka je zai ma baiwa, zai ma alheri. Idan ko ba komai yanzu wannan ai ya ishe ka. Ke duk wanda izarce ni amma don zatin Allah, ba don komai ba, don soyayya, shauƙan wa muhabbata. Su dama ƙaumu ai layinsu daban yake, ba wai suna zuwa wai a zo a yi magana da su ne a wajen wata hujjatayya ta ce a'a malam, su aikin muhabban nan ta zuciyarsu da ƙishirwar da suke ji da tashin hankalin da suke ji na wajadu, idan suka ga abu ɗaya ma tsakuwa ta Madinan suka gani daɗi suke ji. Saboda haka su ba a irin layin karatun da kake ɗauka ba ne kai, su irin nasu karatun daban yake, ba irin naka ba ne. In kun yi tarayya a irin naku, to su sun yi fifita kuma sun kaɗaita da wani ilimin da kai baka san shi ba. Tsananin shauƙi ne da muhabba yake tafiya da su. Duk ran da Allah ya kai ka, in Allah ya baka watsakewa, to ka dinga duba ka ga irin halayen bayin Allah. Malam, wannan wani lokacin nan da muka je, kamar ranar da za mu yi wada'i, dan na taɓa gaya wa 'yan uwa, akwai ɗaya daga cikin 'yan uwanmu nan manyan almajiran Shehu Ali Harazimi, Dr. Yahuza na Zaria, ya zo yana ziyara, ina zai tafi gida, ina ta kuka, hankali ya tashi. In daren ranar da za ka ban Madina ta zo sai ka yi kuka. To yana tsaye kawai sai ga wani dattijo ya fito daga cikin harami, ya zo ya riƙe hannunsa ya ce, hal anta tijaniyun? Ce na. Ita to zan gaya ma wani abu yanzu, karka ce ban kwana za ka yi, zan gaya ma wani abu, ka daina cewa ban kwana, ba a yin ban kwana da shugaba. Abinda za ka ce idan za ka tafi ka koma ƙasarku, in dai kana so ka kuma dawowa, to ka je ƙofar shabbakin nan ka dinga cewa wudadan la wuda'an ya Rasulallah. Jaddada maka soyayya nake, baban kwana nake ma ba. Eh, zan je gida ne da in dawo. Yace soyayya nake ma. Yace to in ka faɗi wannan baɗi ma Allah sai ya kuma dawo da kai. Yanzu zuwansa yana nan zuwa na wajen 20 zai yi da wani abu. To haka ne. Wane ne wannan dattijon? Oho, ba a san kowaye ba. To haka ne, shi wannan guri ne da asraru ne na Allah. To shugaba ne a gurin fa, wanda hadaratu zatil aliyati take masa tambari malam gabansa da bayansa. Abinda Qur'ani yake faɗa akan annabi na lafiya ne. To da mutane suna ɗaukan wannan izinar ma'anar abin da Allah yake gaya wa annabi ya zo zuciyarsu, to da sun samu haske da yawa, da an samu hasken annabi mai yawan gaske, eh, ƙwarai da gaske. To shugaba ya ce duk wanda izo Madina ya ziyarce ni yana kuma muhtasiban dan zatin Allah. Shehi ya gaya mana ya ce kar ka zo Madina da kallon gine-gine da kallon kawace-kawacen da aka wai kamar su sarakunan Maka yanzu suna cewa za su ƙawata gari. To mu akwai kawar da ta wuce shabbakin annabi? Ai dama mu a kawace take kai mu, ai dama shugaba ne fa a gurin nan, wanda duk wani mamaki in dai kana mamaki a duniya, in ka san manzan Allah to mamaki ya kare, mamaki ya kare malam. Ubangiji yana ine masa zantuka iri-iri. Ka ji wata aya can a cikin suratul A'raf, kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayka qala azabi usibu bihi man asha'u, sai ce wa rahamati wasi'at kulli shay'in. Shehu Ibrahim da ya zo fassara nan gurin sai ya ce shedan ma da ya ji an ce rahama Allah ta game komai, sai ya ce eh to gaskiyar magana ni ma sai na shiga cikin rahama Allah nan, To sai Ubangiji ya ce to ba za ka shiga ba. Sai ya ce fasa aktubu halil ladzina yattaquna, ai ita rahamata masu tsoron Allah zan bawa ita. Wa yutuna zakata, waɗanda suke ba da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minuna, da masu imani. Sai Yahudawa suka ce in haka ne mu ma muna cikin rahama Allah nan. Sai Shehu Ibrahim ya ce sai Ubangiji ya fitar da su su ma. Sai ya ce ai duk ita rahamatawa zan bayar da ita ne ga allazina yattabi'una rasulan nabiyal ummiya. Ya ce ai ita wannan rahama da kuka ji na ce ta gama kowa, ina ai annabi nake duba da shi ka zo, to sai a ce ka wuce. An ba da shi ka zo ba wallahi ba za ka shige ba, komai aikin da kai. Ce allazina yattabi'una rasula annabiya al'ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Yace dukkaninsu sun san yadda na dinga sharrafa sunansa a cikin attaura da injila. Yace to shine wanda sai na ga an haɗu da shi an bi shi, idan an zo da shi to sai in yadda bayi su wuce. To yaya siffarsa take? Rabbul izzati ya ce ya amurhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Sai Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Kaga ashe gabaki ɗayan sa rai da rahama Allah, to ka tsaya ka duba ka ga a ina kake dangane da shugaba. Wallahi Allah ya gama magana ana ya iyakance dukkanin rahamaniyarsa. An kaga an samu ɗigo ɗaya to sai an ba annabi, dan ba a bi shi ba, ba za a samu komai ba, ba za a samu komai ba. Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. To manzo Allah ya ce idan mutum ya zo imin wannan gaisuwa a Madina muhtasiban dan zatin Allah, kana fi juwari, ranar alkiyama zai tashi ne a cikin kulawata, a cikin juwari na zai tashi, ma'ana zan ba shi garanto, zan tsaya masa a filin kiyama, duk masifar da zai gamu da ita sai Allah ya ɗauke masa. Haka shugaba ya ce. Sannan abu na gaba ya ce wa kuntu lahu shafi'a, zan zama mai ceto a gare shi yawmal kiyamati, ranar alkiyama. Don
وفي حديث آخر.
A wani hadisin daban kuma,
من زارني بعد موتي فكأنما زارني في حياتي.
Duk wanda iziyarce ni bayan wafati na, to kaman ina raye ne a duniya izo iziyarce ni. A haka yake malam. Duk ahalul mahabbati su ina ruwansu da wani zancen wai da da can da kuma yanzu. Gidan manzan Allah ne, gidan shugaba ne. In ka ziyarce shi a yanzu, shugaba ya ce kamar ka ziyarce ni ne zamanin da muna nan tare da su Abubakar da su Umaru. In ce kamar haka ne ka zo ka ziyarce ni. Saboda shi dama ya faɗa ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Mutane da ƙaramar ƙwaƙwalwarsu sai su ɗauka wai in an je shabbakin annabi sai su ɗauka wai kaman wani abu ne irin yadda kowa yake. Ba haka ba ne, ba haka yake ba. Shi hayyun fi kabrihi sallallahu alaihi wasallam, rayayye ne wanda suka bi shi da gaskiya ma suka ba da ransu. Allah cewa yake kara ɗauka matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne. To ballantana wanda kuma saboda shi ne aka ba su wannan shugaba. Malam menene na wani mamaki akan wannan? Ba wani mamaki, ba wani mamaki. Nan aka na faɗa wa 'yan uwa abinda wani ɗan uwa ya zo ya gaya mun ce, ka ji abinda na gamu da shi a Madina. Na shiga Madina kurin hankali na ya tumanya ni sai in zo in yi ziyara.
Kayan ma na taho da su harami, maimakon je in ajiye su a masauki, ya zo gangara cikin banɗakin nan da wannan matattakalan mai tafiya, ya shiga ciki, ya ajiye kayan a gefe, jakar tasa, ya shiga iwan kansa, ya canja kaya, ya buɗe ƙofa zai fito, kurin ya tarar jaka ba ta nan, ba jaka, ga kuɗinsa duk suna cikin jakan nan, ga faskonsa yana ciki, salatan da ya tafi da su zai dinga karantawa da dala'ilu duk suna ciki. Ya ga ba komai, an ɗauke jaka. Shine ya fito ya ce hankali na bai tashi ba saboda Madina ce. Sai na taho na zo na yi sallah raka'a biyu, sai na shigo ta Babu Salami, na zo na gaisuwa gurin shugaba. Ce ni ne wa ne, ya faɗi sunansa. Ya Rasulallah, amma jakata ce ban ganta ba yanzu. Ina so ka sa wani daga cikin hadimanka, ko na mala'iku ko na aljanu, ka zaɓi ɗaya ka gaya masa ka ce je ɗauko min jakata inda take. Haka. Shi ke nan bayan ya yi sai karanta salati, ya ba da hadiyar salati. Ya ce yana fitowa nan Babul Baki a nan ya ga jakar a gefensa. An ji an ɗauko masa a basa. Ya ce ya buɗa ba ko taɓa jakan nan ba yi ba, a buɗe ta ma ba a buɗe ta ba. A ina aka ɗauko shi, shi bai sani. Haka yake. To wannan ɗan ƙaramin abu ne malam. Eh, gashi ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Akbar. Haka Allah ya faɗa. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allahu akbar. To mu je.
وكره مالك أن يقال زرنا قبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Imamu Maliku sai ya ce shi a gurinsa makaruhi ne ka dinga cewa ka ziyarci kabarin shugaba. Makaruhi ne, baya son a faɗi haka, baya so a face a ce wai mun ziyarci kabarin annabi. A shi a ganinsa ina daga cikin waɗansu mashahidu irin nasu, tunda ai mun faɗa maganarsa a baya ko da almajiransa suka tambaye shi me isa idan an zo magana shugaba ya ka fita daga hankalinka, ka fita daga hayyacinka, kai ta kuka. Sai kaga ansa da ya ba su, ya ce da kun san abin da na sani da ba za ku yi min inkarin abin da kuke gani a tare da ni ba. Ku dai karatu nake biya muku, ku zo ku ɗau karatun shi wannan halin ku ƙyale ni da shi. To a cikin ahwali nasa yake cewa baya so, makaruhi ne a gurinsa ka ce ka je kabar, ka ziyarci kabarin annabi. Shi yana ganin kalmar ba haka za a faɗe ta ba.
وقد اختلف في معنى ذلك.
To malamai suka dinga saɓani wai mai imamu yake nufi ne cewar baya so a ce an ziyarci kabarin annabi.
فقيل كراهية الاسم.
Sai ya ce karhancin sunan, sunan ne baya so a faɗa, ita kalmar ziyara ce.
لما ورد من قوله صلى الله عليه وسلم لعن الله زوارات القبور.
Saboda abin da izo daga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ya la'anci waɗanda mata masu ziyarar kaburbura. To ya ce tunda manzon Allah ya yi la'ana akan mata masu ziyarar kaburbura, to ita kalmar ziyarar tun daga la'anta can ta biyo a bayanta, to ba na so a raba ta da cewa an haɗa ta da zuwa shabbakin annabi. Sai aka ce masana suka ce a to gaskiyar magana wannan tawilin bai yi ba, ai can maganan mata ce ake yi, kuma sannan akwai hanyar da ya sa shugaba ya la'anci wa'annan matan, akwai abin da suke a kaburbura idan sun je a lokacin nan.
Sannan kuma ai magana ake akan maza yanzu, kuma sannan ma manzon Allah ya ce da na hana ku ziyarar kabari, yanzu kuma ku je ku ziyarci kabarin ba komai. To suka ce wannan tawilin bai yi ba. Eh, akwai dai dalilin da isa Imamu ya ce baya so a ce mun ziyarci kabarin Annabi.
وهذا يرده قوله.
Kaga wannan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin raddinsa.
نهيتم عن زيارة القبور فزوروها.
To shugaba ya ce an hana ku ziyarar kabari, yanzu kuma ya izini ya ce a ziyarar, to kaga ba komai.
وقوله من زار قبري.
Da kuma faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ice duk wanda i ziyarci kabari na, to shugaba ma ai ya faɗi hakan ma, ya ce wanda i ziyarci kabarin nawa.
فقد أطلق اسم الزيارة.
To kaga kuma shugaba ya saki lafazin ziyara, aka ce to ba dai haka Imamu Maliku yake nufi ba, shi akwai abin da ya hanga yake nufi.
وقيل.
Wata maganar aka ce
لأن ذلك لما قيل إن الزائر أفضل من المزور.
Sai wasu suka ce ai dalilin da yasa Imamu Maliku ya ce kar a ce an ziyarci kabarin Annabi, saboda idan mai ziyara da mai ziyara da wanda ake ziyarta, shi mai ziyara ya fi wanda aka ziyarta matsayi a gun Allah. Kamar ni da kai, aboki da aboki, to idan na tashi na je na ziyarce ka saboda Allah, to daraja ta ta fifici taka tunda ni na ziyarce ka. To sai suka ce watakila Imamu Maliku wannan ma'anar ya hango ike cewa to kar a ce an je ziyara. To nan ma bai yi ba. Shi shugaba malam ina kowa allazi wahidin yake zuwa gurin, ba nan kuma yake ba. Alim ma alal bahar muhidi wa tatruka sawaqiya la tujdi zama liman shaka.
الله.
Shehu ya ce bawan Allah, ina so in baka shawara, ka je ka sauka akan albaharul muhid, a nan komai yake. Kamar mai tambaya ya ce wane ne? Ya ce fa ani habiballahi, Annabi Muhammad nake nufi, shine baharul lahil muhit, shine kogin Allah da ikewaye komai. To shi a kansa a faɗi wannan ka'ida. Shehu ya ce shine mafifici daga kullu, shine mafifici daga kulliya. Shi shugaba fardan fardan kowa izo ya hau sikeli a gwada shi da Annabi, to akwai ne da babu. To a haɗu gaba ɗaya sarkin ƙarfi a ce ya fi sarkin yawa. To in an haɗu ma gaba ɗaya min awwalid duniya ila akhiriha, idan an auna su da manzon Allah kamar akwai ne da babu. To da haka yanzu ma a hango maganar azzairu afralu minal mazuri a nan gurin babu ita. Ai kowa da ya shiga nema ije yi, wallahi nema ake zuwa gurin nan ƙwarai. Ma'abota basira suna samun albarka idan suka je wannan guri.
وهذا أيضا ليس بشيء.
To wannan shi ma ai ba komai ba ne.
إذ ليس كل زائر بهذه الصفة وليس هذا عموما.
To ai ba kowane mai ziyara ne yake fin wanda aka ziyarta ɗin ba.
وقد ورد في حديث أهل الجنة زيارتهم لربهم.
To ba an ce yan aljanna ma za su ziyarci Allah ba? To da nan ma mai ziyarar ne gaba.
ولم يمنع هذا اللفظ في حقه تعالى.
Kuma gashi ba a hana ba an ce yan aljanna za su ziyarci Ubangiji. To a nan gurin aiki wanda za a ziyarta ɗin har yanzu shine gaba, shine Rabbul Izzati wal Jalal. Eh, to Shehu Ibrahim ko dama yana faɗa ya kulli kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa akhu ramzi kazalika awsaful amin. Eh, amintaccen bawa ma haka yake. To mu je.
وقال أبو عمران رحمه الله.
Abu Imrana ya faɗa, Allah ya ji kansa.
إنما كره مالك أن يقال طواف الزيارة.
Shi Imamu Maliku yana karhanci ne akan a ce ɗawafin ziyara.
وزرنا قبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Da kuma cewa mun ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
لاستئمال الناس ذلك بينهم بعضهم لبعض.
Saboda mutane suna amfani da kalmar ziyarar ne a tsakaninsu shashinsu ga shashi.
وكره تسوية النبي صلى الله عليه وسلم مع الناس بهذا اللفظ.
Ya ce sai ya ƙi kada mutane su sallallahu alaihi wasallama.
وأيضا
Komawa wata magana har ila yau.
فإن الزيارة مباحة بين الناس.
Ai kaga ziyara a bar halattawa ce tsakanin mutane. In ka je da kyau, in baka je ba baka da zunubi, ba wani abu dan ko ka je ko ka je, in ka je dai akwai alheri.
وواجب شد المرء إلى قبره صلى الله عليه وسلم.
Tashi takanas kuwa a tafi zuwa ga shabbakin annabi wannan wajibi ne.
يريد بالوجوب هنا وجوب ندب وتركيب وتأكيد.
Amma ba wajabci na idan ba kai ba haramun ne a ce za a yi maka azaba. Wato wajabci ne na mandubanci da kuma kwaɗaitarwa da ƙarfafawa.
لا وجوب فرد.
Ba wajabci ne na farilla ba.
والأولى عندي.
Amma alƙali Iyad ya ce ni abin da yake mafi ɗaukaka a gurina.
أن منعه وكراهة مالك له.
Cewa hanawan Imamu Maliku da karhantawarsa cewa kar a ce an ziyarci kabarin manzon Allah.
لإضافته إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Kalmar kabarin ce imami baya so a faɗa.
وأنه لو قال زرنا النبي لم يكرهه.
Inda mutum zai ce na ziyarci manzan Allah, yanzu duk ba haka muke faɗa ba, ai ba ma cewa wani wai mun ziyarci kabari. A shugaba ka je ka ziyarta mala.
لقوله صلى الله عليه وسلم.
Saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد بعدي.
Ya Ubangiji, ina so karka sa kabarina ya zama gunki a bayana da za a dinga bauta masa. To haka ne ku Allah ya amsa masa. Wannan shabbaki ba wanda yake zuwa da niyyar bauta yake zuwa. A ba bauta ake zuwa ba, ana zuwa a gaida manzan Allah. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana hadisi cewa ma ba ma tun da ya zo ya kawo kalmar la ilaha illallah baya tsoron shirka a gare mu. Abin da yake mana tsoro mu dinga gogayya da kwaɗayi akan duniya, amma maganar bauta ya kafa mana bautar Allah. Mun san cewa shi shugabanmu Abdullahi wa Rasulu, bawan Allah ne, manzan Allah ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Ba a cewa ɗan Allah ne. Da'amar da atun nasara fi nabiyihimu. Shehu Ibrahim ya ce iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi taladaktu shil kubra. Ba wanda yake zuwa shabbakin manzan Allah wai dan ya je yi wa kabarin sallah ko yi masa wani abu, babu. Soyayya ce take ɗiban bayi take kai su wannan guri, da mahabba wadda kuma a kanta Allah ya raini zuciyar masoya annabi. Ita Allah ya ce a kafa a zuciya, a so shi sama da kowa da kowa, a so shi sama da uwa da uba, a so shi sama da 'ya'ya da mata, a so shi sama da 'yan uwa da dangi, a so shi sama da kuɗi gaba ɗaya, a so shi sama da gidaje gaba ɗaya. Ka yadda ka tallafar da dukiyarka a kansa, wannan daidai kenan. Ka tafi ka je ka gaishe shi a Madina, a hawali iri-iri na bayin Allah. Ahmadu Rufa'i fi halatul bu'ud ruhi kuntu ursuluha, ba haka ya faɗa ba. Da ije itar da shabbaki aka daka masa tsawa, aka firgita shi, aka watsa shi baya. Yace to ni ban ga yadda zan in koma ba. Yace fi halatul bu'udi ruhi kuntu ursiluha, a lokacin ina nesa ya Rasulallah, kullun aikin ruhi na nake ita gurinka. Tuqabbilu al-arda anni wa hiya na'ibati, ruhi na ina niyaba ta, jikin yana can a wani guri. Wa hazihi nawbatul ashbahi. To yanzu ga jikina ya zo kuma ina ta aiko ruhi kullum. To yanzu ruhi Ya rabauta da arzikin da ya samu a gurinka, to ga gangar jikina ma ta zo. Ya ce to kuma na zo yanzu an ce wa in koma baya, to yanzu ba zan koma baya ba, abinda nake so famdud ya daika likai ta hazabi hashafati. Ai so nake ma Rasulullahi a gaban su masu koran nan tawa, ka buɗe mun kofan ma in ga hannunka ya fito mu gaisa. Abinda nake so kenan. Hakan yayi masa kuma malam sai aka ga ƙofa kawai ta buɗe, aka ga hannun shugaba ya fito, suka gaisa da shi saboda shauƙi malam, kowa da irin halayen da yake zuwa da shi wannan guri. Saboda haka su waɗannan kalmomin da za ka ji Busiri yana faɗa, za ka ji yana cewa mahattani nusa lakin lastu asma'uhu innal muhibba an al'uzali fi samami. Duk wani masoyi in dai da gaske ne soyayya ta ratsa zuciyarsa, to makiya ƙara masa ƙarfi suke yi. Shehu yana cewa a ya azili da'ani fa qalbi bihi lajja. Masu sukan nan wallahi tausayin ku nake ji. Yace dan tausayin naku ma ni wato ganin wahalar da kuke sha ita ta sa nake tausayin ku, domin abin da kuka tasan ma na ku raba ni da wannan sha'ani na mahabban nan, ya ce billahi lazi ba zai yiwu ba, har abada ba za ku iya raba ni da abin da nake na san manzan Allah ba. To haka ne, da haka soyayya malam ba dama. Shine na faɗa wa 'yan uwa a nan, wani ya je ya shafi wannan shabbaki a nan na faɗa, ya shafa a fuskarsa, wani ya daka masa tsawa ya ce nan wannan abin da kai shirka ne, ka shafi ƙarfe, to ƙofar shugaba ce malam. Ya shafa a fuskarsa, ya ce da shi shirka ne wannan abu. To wanda daga cikin manya-manyan malaman ƙasar nan Yaman maƙotan Saudiya zai wuce sai ji abin ya faru a gabansa, ce kai bai kamata in bar abin nan haka ba. To rikakken mutum ne mai haske, ya ce da shi yanzu dan wannan bawan Allah ya shafi nan gurin sai ka ce ya yi shirka? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to kana karanta ƙur'ani? Sai ya ce ina karanta mana. Ya ce ka taɓa karanta suratu Yusufa? Ya ce na taɓa karantawa. Ya ce a ciki baka ji Allah yana cewa izhabu bi qamisi hadha wa alquhu ala wajhi abi yati basira, ku tafi da rigan nan tawa in kuka goga mara fuska wanke warkewa zai yi, in ji Annabi Yusufa. Sai ya ce wannan ai shari'ar mutanen farko ne. Sai ya ce su mutanen farko an yadda su shirka? Ai malam sai ga manya-manyan masu rawanin nan na limaman makan nan suna gani ta kyamara abin da yake faruwa, suka zo nan fa malamin nan idin kai musu ruwan hujjoji, suka ce a yi afuwa da Allah a rufe maganan nan, a rufe maganan nan. Ce da shi to ku daina cewa mutum ya zo, ya ce Allah ne ya ce a ɗauko rigar Annabi Yusufa, ga rigarsa ya bayar, ya ce alƙuhu ala wajihi abi, ku je ku lullaba mar a fuska saboda ta shafi jikina, a yi tawassuli da ita idansa ya buɗe. Duk mukamin rigar Yusufu ta kai ƙofar Annabi Muhammad. To dan ba su san shi ba ne, shi isa san shi ba. To haka ne. To mu je.
اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا.
Fushin Ubangiji ya tsananta a bisa mutane waɗanda suke da kaburburan annabawansu wajajen bauta.
فحما إضافة هذا اللفظ إلى القبر.
Sai ya tsare raba wannan lafazi zuwa ga kabari.
والتشبه بفعل أولئك.
Da kuma kamanceceniya da aikin irin waɗannan mutane.
قطعا للذريعة.
Don a yanke tsani cewa kar a dinga afkawa zuwa irin wannan.
وحسما للباب.
Da kuma yankewa ga wannan babi.
والله أعلم.
Allah shine masani.
قال إسحاق بن إبراهيم الفقيه.
Ishaqu dan Ibrahim al-Faqihu ya ce,
ومما لم يزل من شأن من حج المرور بالمدينة.
Yana daga abin da bai gushe ba daga sha'anin duk wanda ije aikin hajji ya tafi Madina. Yanzu ka je aikin hajji baka je Madina baka dawo? Ka iya? Allah akbar.
والقصد إلى الصلاة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sannan kuma yana daga abin da bai gushe ba daga sha'anin duk wanda ya je aikin hajji ya je ya nufi masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
والتبرك برؤية روضته.
Ya je ya nemi albarka da ganin raulan manzan Allah. Nan gurin haka ya rubuta, aka faɗa, ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadul jannati. Shugaba ne ya faɗa. An kaje ma yanzu zaka ga hadisin a rubuce, ina nan an rubuta. A rawdatu sharifa ta yi tsada yanzu, dama mai tsadar ce. An ce yanzu idan ka je kai wannan rijista ka shiga rauza sau ɗaya, to a tsawon shekarar nan ba za ka kuma shiga ba, ba za ka kuma shiga ba. Abin da za ka yi sai dai ka dinga shiga masallacin kurin, amma ita arraubatu sharifa ɗin ne ba za ka shiga ba. Za ka ganta an kewaye ta da ita gaba ɗayanta koren koriyar da duma ce a ciki. Hududu na rauda yana nan, da a nan ne inda shugaba mihrabinsa yake sallan nan. Kaga sarkin Maka na yanzu ya ce nan za a koma a dinga liman ya koma nan ya dinga tsayawa. Da can su limaman Maka a tausi'ar da aka yi an ƙara gaba, to can gaban ake zuwa. Yanzu sarkin Maka ya ce a bar gaban nan, limamin masallacin Madina nan mumbarin Annabi nan zai dawo. To da haka har yanzu a haka ake yanzu, haka ake yi. To ita rauza wato halara ce mai girma, dausayin aljanna ne, wanda waɗansu ma suna faɗa cewa hatta Sayyidatu Nisa'il Alamina shabbakinta kabarinta ina nan a ciki. Isa ake ta wasu ka ce ai a nan ne inda take. Idan ka shiga rauza, ita rauza ce ta tara abubuwa da yawa. Kaga nan inda shugaba yake ɗakin na Aisha ne. Idan ka ɗan matsa gaba, dama ɗakuna ne guda biyu aka yi su, ɗakin Sayyida Saudatu ne a gaba. To tsakaninsu akwai wata 'yar hanya. To idan ka matsa hanyar nan, to bayan ɗakunan to ɗakin Sayyida Fadima ne. To da haka yanzu tunda ba ɗakunan, daga jikin Babul Baki'i idan ka yi ziyara, to idan ka kwana haka, inda za a baka kai kwana ai a kange gurin yake, to za ka ga Babu Jibrila. To daga Babu Jibrila idan ka ɗan shigo, to a tsakiyar ɗakin Sayyida Fadima kake. Nan ma muhallin an sa addu'a ne ƙwarai. Nan ta zauna Sayyida mala. Sai an ka je ka samu ka shiga rauda duk ka kewaya waɗannan gurare, in Allah ya baka dama ka shiga, in kuma baka shiga ba to ga muwajaha nan. Ita Allah ya taimaka yanzu ita ba a hana shiga ba. Za ka shigo ta Babu Salam, sai ka taho ka taho, za ka zo inda za a rubuta huna as-salatu ala rasulillah. Nan ne gurin da za ka gaida shugaba. To wannan ƙofar awa 24 a buɗe take. To shine na gaya wa waɗanda muka je, an ma ba ku shiga raula ba nan ya ishe ku. Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce muwajihatul hadi wa shammi arijahu, ya ce nan muradi na yake, in zo in tsaya a bakin ƙofar nan. Da ka tsaya a bakin ƙofa ka gaishe shi, to ka fita waje. To in ka koma waje, Shehu radiyallahu anhu a nan yake zama. To in ka fita wajen Babul Baqi'i, to nan mahallin tawassuli ne, domin inda kafa shugaba take ke nan gurin. In ka tsaya a nan ka roƙi Allah, duk abin da kake so zai ansa maka. Ƙwarai kuwa. Duk da haka nan ɗin ma yanzu an yi wani kangiya, nan ma ba a zama, ba a zama, duk an hana zama. To ita kuma Madina ko daga jirgin sama ka leƙo ta, Allah ya yarda da kai. Ƙwarai.
Ko daga sama ka leƙo aka ce can ne shabbakin annabi, billahi lazi muradin ka ya biya. Kwarai, balle ma har fata jikinka ta taba garin.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Kaga dai a hadisi suna tafiya da Abdullahi dan Mas'udin, ƙura ta taso ya rufe fuskarsa, shugaba ya cire masa, ce ka bar ƙurar ta dinga taɓa ka, ƙasar da nake ciki maganin bala'i ce.
اللهم صل على سيدنا اللهم صل على
Haka yake. To mutum zai ga raudan manzan Allah, zai ga mumbarinsa, inda Ibn Umar za a faɗa cewa kullum ya shigo sai ya zo ya shashafa gurin, ya shafa a fuskarsa.
وقبره.
Za ka ga shabbakin manzan Allah.
ومجلسه.
Za ka ga mazaunin shugaba.
وملامس يديه.
Za ka ga guraren da hannuwansa ya tattaɓa.
ومواقع قدميه.
Za ka ga guraren da ƙafafuwansa suka yi tafiya. Haka shi ya gaya mana, ya ce ku tashi ku fita bayan isha, ce ku kekkewaya, ku fita da Allah ku taimaka, ku kekkewaya, ni ma ba dan larurar ƙafa ba tare za mu tafi. Ce muradinmu idan ɗaya daga cikinku jikinsa ya wuce ta inda zatin annabi ya wuce, ya ce tafiyar tamu ta yi riba. Haka ne. Ya ce ku ta tafiya, in kun ji kun gaji ku dawo. Aka yi gaya mana. Allah akbar.
والعمود الذي كان يستند إليه وينزل جبريل بالوحي فيه عليه.
Za a gaya maka ga al'amudin da idan mala'ika Jibril zai kawo wahayi nan yake zama, mala'ika Jibril ya zo ya same shi.
وبمن عمره وقصده من الصحابة وأئمة المسلمين.
Kuma ka je ka ga gurin da waɗanda suka raya wannan guri na daga sahabban manzan Allah da shugabanni, duk wani ƙasaitacce a duniya, malam kana tsaye za ka ga a ce ga shugaban ƙasa wane nan ya taho, da ya zo gurin sai ka ga yana hawaye. Ka ga wancan ya fito, wani daga cikin manya-manyan bayin Allah malam, wani mai mulki ya zo sanda muka je wannan maulidin nan, ya shiga ya ziyarar, ga mukarrabansa nan suna bin bayansa, amma da ya fito malam sai kasa tafiya, ya tsaya a babul baki'in nan ina kallon koriyar kubban nan, hawayensa ina ta zuba, duk mukarrabansa sun yi nesa da shi, ya yi shiru sun kuyar da kansa. Ire-irensu ba za ka ce ga adadinsu ba. Wasu suna salati, wasu suna kuka, wasu kashi nan dai. A wannan ranar kuma ikon Allah, wa'annan tattabaru na Madina, kai ka ce ga baki ɗayansu suka haɗu suka zo gaban masallacin suka sauka. Sun fi ƙarfin ka irga su. Masu irin aikin nan sun zo sun ƙi tashi, kuma aka zo aka yi ta kallon su. Da suka yunkura suka tashi malam, sai aka ga kamar wani abu ne can suka je suka yi shawagi suka sake dawowa. An ka shiga rauza, kalolin tsuntsaye ma baka san iyakacinsu ba, duk an zo ziyara ne. Duk mai imani mai son Allah ya matsa ije ya ci arziki, ya bar arzikin inda yake. In kuma mutum zai ci gaba da wasanninsa, ci gaba, ya ci gaba da yi. Ba a yin wasa a wannan guri. Halara ce ta Allah, nan ne muradin Ubangiji. Allah kalamun ce mana zuwa wannan, kalamun ce mana zuwa wannan guri. To za ka je ka tarar da wa'annan gurare da inda hannuwansa idan ga tattabawa sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
والاعتبار بذلك كله.
To sannan amma alƙali ya ce to kaji inda bambancin yake. In ka je, me zuciyarka take gaya ma, me a wani irin hali kake zuwa gurin?
Ko kurin zuwa kai da labarin tarihi nan kaza ne, nan kaza ne. A'a, al'itibar, izina, shauki da muhabban nan mai ƙarfi ta faɗa ma zuciyarka. To da ita ake son ka je wannan guri, ka dawo kuma kana cikin haske kwarai-kwarai da gaske. Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Wanda suka yi mana sila zuwa wannan guri, Allah ya saka musu da alkhairi, saka musu da alkhairi. Wa'anda ba su taɓa zuwa ba, Allah ya kai su, Allah ya kai su. Amma wanda ya taɓa zuwa ɗin ne ya ninka wanda bai taɓa zuwa ba sau miliyan a cikin son zuwa wannan gurin ba, tunda kai baka san me ake yi ba a can. Yanzu kai kana da ɗan sauƙi-sauƙi, shi ko wanda ije ya ga abin da ya gani ma. A ce ka tafi, ka je, ka tafi kuma in ka zo maka, ka tafi Jabalun Nuri, ka je Jabalun Nuri nan sai kana ganin izina da ƙarfin shugaba da cewa wannan wani irin mukami ne mala. Yau fa hawansa da wannan guri shekara 1400 da wani abu, amma a yanzu nan maganar da nake yi a duhun daren nan, billahi lazi wasu suna nan suna hawa yanzu. Wani ba zai sauko ba sai an yi asalatu. Ka je ka shiga duk kuma a mashahidin dama yanzu ai shine ya rage ko, tunda a nan yake zuwa yi wa'annan kwanaki masu yawa, kuma shine wandan da ko siminti tafin hannu ba a shafa a gurin ba. Yadda ike haka ike shiga ike zuwa i zauna a gurin nan, to haka gurin yake har yanzu ba a komai ba. Sai dai hawan ne tashin hankali, hawan tashin hankali ne. Matattakala 1750 za ka hau, sai ka yi kama awa 2 baka gama hawa ba. To a nan za ka ƙara sanin waye shi. Nan yake kwana 30 cif, ba motsin kowa, ba motsin komai. Me yake yi kuma ba a sani ba har yanzu, tunda lokacin sallah ba ta sauka ba. Saboda shi haske ne gaba ɗaya. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, kuma Allah ya lamunce mana zuwa wayannan gurare. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, saka masa da alkhairi. Ya yi mana sanadiyar zuwa wannan guri ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Saka masa da alkhairi. Sannan kuma khalifa Allah ya taimaka masa, ƙara masa daraja, ƙara masa lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda suke cewa mai musu addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu. Barka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah taimake mu, Allah ya mana lidifi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha kafa ɗaya.
Shi kuma malam Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara liɗifi, Allah ya ƙara liɗifi, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara dafa'i. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba abinda za mu cewa Allah sai dai godiya. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Yanzu irin abinda malam ya gaya mana na wato sha'anin Shehu Ahmad Badawi, wanda yanzu ya faɗa a cikin karatu. To shi da mana su bayan Allah masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato sai dai mu ta neman albarkacin masoya. In kana jin yadda masoya Annabi suke, irin yadda suke ciki, wato irin wato halinsa a cikin muhabbar Annabi, to soyayya su ma arziki ne. Kai fana'i ma cikin masoya Annabi, kaji kana son su ma arziki ne, alamar cewa mutum masoya Annabi ne. Yawwa, saboda wani in kaga irin ahwalinsa cikin soyayyar, ka san ya fi ƙarfin ka. Yanzu irin abin da wato irin abin da malam ya faɗa na Shehu Ahmad Badawi ɗin nan, kai ka san wannan wato sai dai shiru kawai. To irin abin da ya gaya mana akan Shehu Ahmad Badawi, to mun gan shi a gurin Shehu Aliyu Harazimi ƙarara, mun ga haka irin abin da malam ya faɗa ɗin nan. To shi yasa Allah ya ba su kansu, Allah ya ba mu son su. Allah ka ba mu son masoya Annabi. Haka za ga kuma to sahabbai kuma ya suke, su Da suka zauna da zatin annabi, suka ci, suka sha, suka yi ma'amala, sai gaya suke. Shi sa ba za a kai su daraja ba, ba wanda zai kai sahabban annabi, saboda su Allah ya komai. Su da nan ba su ai su duk ibada ka sun kere ka, saboda ƙarshen ibada sun zauna da annabi. To Allah ba mu albarkacin su, Allah sa mu gama lafiya. Malam Allah saka da alheri, Malam Ibrahim ya shafa, Allah ka saka da alheri, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara tsayin rai, iyayenmu kuma Allah gafarta musu. Kowa nan Allah biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Allah ƙara mana soyayyar annabi, Allah ƙara mana soyayyar annabi. Muna kuma tawassuli da shugaba, wato ƙasar mu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Duk wanda yake da larura nan Allah ya yi masa, wanda ake bin sa bashi Allah ka biya masa, wanda yake cikin wata larura Allah ka yaye masa, wanda yake neman aure Allah ka bashi, wanda yake neman haihuwa Allah ka bashi mai albarka, Allah ka ƴaƴan mu albarka. Muna addu'a ga ƴan unguwan nan, makotan mu da duk masu halarta, kowa Allah ya biya wani bukatun mu gaba ɗaya, da wanda suke hidima a wannan majalisar namu, kowa Allah ya saka masa da alheri. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kano Allah ka ba mu zama lafiya, da ƙasar mu gaba ɗaya Allah ka ba mu zama lafiya. Irin halin da muke ciki a ƙasar nan na kidnapping, na sha'anin kashe-kashe, Allah ka ɗauke mana, Allah ka mana maganin abin. Albarkar sayyidina Rasulullahi, Allah sa mu cika da imani. Mu karanta Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku, salatul fati uku. Allah ya ƙara rahama. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.